Hello, jama'a, ina muku gaisuwa cikin sunan Yesu Almasihu. Jama'a Kiristoci da waɗanda ma ba Kiristoci ba, na yi wannan bidiyo ne musamman ina kawo gaisuwa ta'aziyya game da tafiyar ɗan uwanmu, abokin aiki, Reverend Ayuba Azaman, wanda ya faru ranar Asabar da daddare zuwa ran Lahadi labari ya bazu. Ina wa 'yan uwan iyalin shi da ikkilisiya duka ta'aziyya. Ikkilisiya Almasihu duka, Kiristocin arewacin Najeriya da duniya gaba ɗaya, Ubangiji ya mana ta'aziyya. Reverend ya mutu cikin Almasihu, kuma littafin Farawa, amen, littafin Zabura, Zabura ta 116 aya 15 ya nuna mana cewa Ubangiji yana mutuwar tsarkakansa, mutuwar amintattunsa abu ne mai daraja, abu ne mai tamani a gaban Ubangiji. Manzo Bulus a littafin Filibiya Sura 1 aya 21 ya ce, rai gare ni Almasihu ne, mutuwa kuwa riba ce. Tesalonika ta fari Sura 4 aya 13 zuwa 18 ya nuna mana lallai wa'anda suka mutu cikin Almasihu bacci suke, wanda kuma ya bacci akwai ranar tashi. Idan yau Ubangiji ya hura ƙaho, Yesu ya dawo, wa'anda suka mutu har da su Reverend Azaman ba za mu riga su tashi ba, su za su fara tashi kafin mu. Haka littafi ya gaya mana. Mu kuma ba ma murnar mutuwa, ko ta Kirista ce, ko ta Musulmi ce, ko ta wane iri ne. Ina ganin mutane da yawa, musamman masallata da yawa arewacin Najeriya sun yi mana jaje, muna godiya. Wasu kuma suna ta murna, suna ƙara murna, suna zagi, suna Allah ƙara nauyin ƙasa, suna Azaman yana wuta, ko da yake ba su taɓa zuwa lahira ba suka gani. Amma mu ba ma wannan murna da farin ciki. Mu abin da ma magana Allah ta nuna mana, littafin Ezekiel 33 aya 11, shine Allah karan kansa baya murna da mutuwar mugu. So yana so mugu ya tuba. Kuma Azaman bai ma kowa laifi ba. Musulman arewacin Najeriya, ina so ku sani, Azaman da zuciyar shi ɗaya cikin ƙauna ya yi abin da ya yi, cikin ƙauna ya gaya muku abin da ya gaya muku, domin yana so ya isan muku da gaskiyar magana shine Yesu shine hanyar ceto, ba wani. Ba ku fahimce shi ba, wata rana za ku fahimta. Addu'a mu shine iyakacin duka wa'anda suke ganin, suke jin daɗin wannan mutuwa, Ubangiji ya buɗa muku idanunku na gani, ku gani, ku ga kuskuren ku, ku juyo a cikin sunan Yesu. Mu kam ba ma baƙin ciki da kowa. Muna cewa kuma yanzu muka fara hidima, muka fara aiki, ina so in ƙarfafa Kiristoci mu na arewacin Najeriya, mu ne wa'annan mutane, 'yan uwanmu, maƙwabtanmu, masallata. Mun ga irin zuciyar da suke da ita game da mu, amma mu kuma zuciya ta ƙauna ce Ubangiji ya nuna mana mu ƙaunace su, mu musu addu'a. Ba za mu fasa ba, abin da mutum ya shuka shine zai girba. Ba za mu fasa cewa Yesu shine hanyar ceto ba. Ƙauna ce, ko ka yarda ko baka yarda ba. Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri da wannan rashi, kuma Ubangiji Allah ya tada ɗarurukan mutane da za su zo su yi fiye da Azaman cikin bishara Almasihu, har sai kowa ya ji ya gane cewa Yesun nan da zai dawo ya wa kowa hisabi shine Ubangiji. A huta lafiya.